Akan So, littafi na 34. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira bisa shugabanmu, annabi mu, annabi rahama, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da ahalinsa, sabansa da ma suka bi shi ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashi alƙiyama. Littafin Akan So, littafi na 34. Yayin da littafin da ya gabata, littafi na 33, mun dakata ne daidai inda tare suka ci abinci a plate ɗaya, sai dai duk wani motsi da faɗin zai sai sake kallon Abba ya ce, "Abba, ka yafe min." Sai da ya gaji ya ce mishi, "Fuad, komai fa ya wuce. A nan zaka kwana yau ko? Gobe ka je ka kwaso kayanka ka dawo gida, kaji?" Kai ya jinjina ma Abban alamar yaji. Wata iriyar girmamawa ta daban yake jin yana musu. Wata iriyar ƙauna da ya san ko rabin wadda suke mishi bata kai ba. Wanda ya haihu ya san me da kawai zai iya sanin ma girman ƙauna har da ya kai haka. A littafin da ya gabata ma saurare a wurin ne muka dakata. Yanzu kuma sai mu ɗaura daga inda muka dakata. Har suka je sallar isha'i da Abba suka dawo ɗakin shi tun na da mamma ta bashi makullin ya wuce. Ya yi mamakin ganin ɗakin fes, komai na nan, babu ma abin da aka canza a ɗakin. Wani irin abu ya ji na daban na masa yawo. Duk wanda ya ɗauki soyayyar iyaye abun wasa, haƙiƙa yana ɗaya daga cikin marasa rabo a duniya da lahira. Kwanciya yana jin sanyayyen yanayi da ke cikin ɗakin na nutsuwar da zuciyarsa. Yau zai huta, yau zai ji jinyar ciwukan shi sun warke. Zai tattara duk wani strength da ya san tan Nana na buƙata daga wajen shi. Tunda ta tashi ta zaɓi kayan Nana da ta san ta fi so, wata doguwar riga ce ta atamfa purple. Ta ɗauko mata takalmanta da hijab purple. Don sun yi da Yusra za ta zo ƙarfe 10 na safiyar ranar don su yi magana da Nana. Kicin take tana soya ƙwai Nanan ta shigo, sanye take da riga da wanda kanta da kanta ta zaɓe shi da kuma hula. Duk ramar da ta yi bai hana Safiya ganin ta yi mata wani irin kyau da ya taɓa mata zuciya ba. Kujera ta janyo ta hau sama. Safiya ta lumshe idanuwa, "Nana, na hana ki tsayuwa kan kujerar nan, sai kin faɗo ko?" Dariya ta tana leƙa frying pan ɗin da Safiyar ke soya ƙwai haɗi da faɗin, "Na tsaya da kyau, ba zan faɗo ba. Momi, ina tambaye ki?" Sai da ta juya wainar ƙwan da ke cikin sannan ta amsa, "Ina jinki." Shiru ta ɗanyi na wani lokaci, "Kin yi alkawari ba za ki kuka ba in na tambaya?" Wani minyau ne Safiyan ta haɗe don tun da kamun mata tambaya ɗin ta ji hawaye na taruwa a idanuwanta. Muryarta a sarƙe ta ce, "Ina jinki." "Menene soyayya? Ya ake ji in ana soyayya?" Cike da mamaki Safiya ta ce, "Me yasa kike tambaya?" "O momi, kar ki kuka please idan na faɗa miki." Jinjina mata kai ta yi, idanuwan Nanan ta ware kan fuskar ta da faɗin, "Saboda na san ba zan girman da zan sanya ake ji ba, shi yasa ma nake so ki faɗa min." Abin da take tsaye wuyanta take ta so ta haɗiye ta kasa. Abin da ya zo ya tokare mata maƙogwaro take son ya matsa ta gagara sanin ya za ta yi ya matsa. Ɗan gyaran murya ta ɗanyi tana kifta idanuwanta cikin son mai da hawayen da ke son zubo mata ta ƙwayar idanuwanta. Kettle ta ɗauko ta ɗora musu ruwan zafi sannan ta fuskanci Nana ta ce, "Soyayya wani abu ne mai girma, Nana. Babu kalaman da zaka ɗaura girmanta a kai. Wani irin yanayi ne na daban." A natse nan take kallonta tana son ma fahimtar me ma take faɗa. Kamun nan ta ci gaba da cewa, "Lokacin da kake son wani zaka ji zuciyarka ta cika. Ba ta gane komai sai wannan yanayin. Zaka ji kamar ma dama can an halitta maka zuciyarka ne domin mutum ɗayan nan." Tunawa take, tunawa yadda ta ji soyayyen Fuad, yanayin soyayyar shi a zuciyarta, komai dawo mata ma yake da wani irin bazata. "Haka kika ji da Daddy?" Nanan ta tambaya muryarta da murmushi. Hararar Safiya ta yi, shagwabe fuska Nanan ta yi. "Mommy, please, waye zai faɗa mun in ba ke ba to?" Yar dariya Safiya ta yi. Ƙarya ita ce ƙarshen abin da za ta so ta yi ma Nana a wannan lokaci, don haka ta zaɓa ma ta gaya mata gaskiya kawai. Ya girmi hakan da daɗinki. Cike da jin daɗi na ta ce, "Har yanzu?" Wannan tambaya ce da bata san amsa ta ba ita kanta. Ba ta son ma ta fara wannan tunanin ko da wasa. Da wani rauni ta kalli Nana, hakan ya sa ta faɗin, "I am sorry." Murmushi ta yi. Ɗaukar mana wannan ki kai mana falo, gani nan zuwa ko?" Ba musu Nanan ta ɗauki filet ɗin dankali da na wainar ƙwan ta wuce. Sauƙi numfashi da take riƙe da shi ta yi. Suna gama breakfast ɗin Nana ta ce za ta je ta ƙara yin wanka. Ita ma Safiyar wanka ta je ta yi. Tana fitowa Yusran ta kira ta suka gaisa, ta ce mata za ta iya tahowa, a shirye suke. Atamfa ta saka.
Da biba ruwan hoda ta matuƙar amsar jikinta matuƙa, duk da dai babu wata kwalliya a fuskarta. Tana zuwa falo ta zauna, Nana ta fito sanye da doguwar riga da ta yi fito mata da ita da irin hijab ɗinta. Kallonta Safiyan take har da jambaki pink a leɓanta. Dan murmushi ta yi, "Ba na son in yi kamawa da marasa lafiya, ba na son mutane su kalle ni da irin abin da nake gani cikin idanuwanku bayan ba su san ni ba." Sauke idanuwa ta yi daga kallon da take ma Nanan, a sanye ta ce, "Wani irin kallo ne? Me kike nufi, Nana? Me suke miki?" Ƙarasowa ta yi kusa da Safiyan ta zauna, tausayi, so na duka a tare. In kuma bana jin kamar ma bana da lafiya, amma in Anti Jana tana mun bana jin daɗi. Bana son ganin shi a idon kowa sai naku. Sauƙi a jan zuciya Safiyan ta yi, ta yi shiru saboda bata san ma me za ta ce ba. Wasu maganganun idan Nanan ta yi sai suka rasa ma meye ne ma, sai ka rasa naka kalaman. Da motar Abba ya je hotel ɗin, ya ɗauko komai nashi, ya cike, ya check out, ya dawo. A gida ya yi wanka, suka yi breakfast ga baki ɗaya. Wata iriyar kewar Nanan yake ji, so yake kawai ma ya je ya ganta. Shi ya fara miƙewa daga kan dining ɗin haɗi da faɗin, "Mamma, a ara min motar ki." Kamun nan ta amsa, Abba ya ce, "Ka ɗauki mota ɗaya cikin nawa kawai." Sai da ya kalli Abban sosai sannan ya ce, "Na gode Abba, Allah ya ƙara girma." "Amin, ka je ka ɗaki, makullan suna nan a gefen gadona." Kai ya ɗan ɗaga alamar to. Har ya zo wucewa Abba ya ce, "Fu'ad." Dawowa ya zauna yana ba ma Abban dukkanin hankalin shi. "Ka kawo min ita an jima in ganta." Cike da ƙaunar Abban cikin idanun shi ce, "Insha Allah." Sannan ya miƙe. 406 ya ɗauka don shi yanzu duk wani ƙyale-ƙyalen duniya ma ya fi mishi, ya fita mishi a rai. Da ya shiga ciki ya ja motar, wani murmushi ya ƙwace mishi. Rayuwa ba komai bace, wai yau shine kwata-kwata ma bai damu da mota ba. Ta zame mishi wani abu da zai hau ya biya buƙatar shi kawai, ba don jin daɗi ko kuma ya nuna cewar ya isa ba. Bai kuma damu ba, abin ma ya bashi mamaki. Cike da tunani barkatai ya hau kan kwalta, wato titi. Ƙwanƙwasa ƙofa suka ji suna zaune suna hira ita da Nana. Ware idanuwa Nana ta yi kan Safiya. "Turo," Safiyan ta faɗi. Dan ta ɗauka ma Yusra ce. Fu'ad ne ga mamakin ta kallon shi take. Sanye yake da jeans blue sai wata hoodie fara ƙal. Hular nan na kan shi ya ja hannun hoodie ɗin zuwa gwiwar hannun shi. Yayi wani irin kyau. Sallama yayi ta amsa a sanye saboda hakan take jin jikinta ya mata wani irin sanyi. Da gudu na nan ta tashi ta je ta rungumo Fu'ad tana faɗin, "Daddy, ina ta missing ɗinka." Ɗago ta yi jikin shi ya sumbaci kuncinta duka biyun sannan ya ce, "Princess ta sha kyau yau fa, ina ta missing ɗinki ne ma." Wayar shi ya lalubo cikin aljihun shi da ɗayan hannun, ɗayan na riƙe da Nana da ke ta faman murmushi bakinta ya ƙi rufuwa. Kyamara ɗin ya buɗe ya ɗaga ya ɗauke su su duka. Sake riƙe shi Nanan ta yi yana ta ɗaukar su hoto. Sumbatar ta yi a kunci yana ɗaukar su a haka. Hannun shi mai wayar ya sa yana nuna mata alamar ta yi kissing ɗin shi a kumatu. "Daddy, zan shafa maka lipstick." Daƙuna fuska ya da ke nuna bashi bai damu ma ba, haɗi da juya mata idanuwan shi. Dariya ta yi, ta zagaye hannayenta duka biyun a wuyan shi sannan ta sumbaci kumatun shi. Ya ɗauke su wajen kala 10 hoton sannan ya kalli Safiya. Saurin kau da kai ta yi don ta fahimta sari babu abin da zai ja mata ɗaukar hoto da shi. Nana ya kalla yana wani matsa lips waje ɗaya. "Mommy, please ki zo mu yi," ta faɗa. Ware mata idanuwa Safiya ta yi alamar ma ba ta so. Nana ta ce, "Daddy, za ka ɗauki pic da mommy?" "Ban da matsala princess, duk abin da kike so," Fuad ya faɗa yana ƙaraso maganar da kallon Safiya. Harara ta watsa mishi, wato ita ce ma take da matsala ko? Miƙewa ta yi, sai lokacin ma ya samu damar kallon ta sosai. Numfashin shi ya yana masa wasa-wasa fita da komawa. Ta canza in all the good ways. Kyanta ya fito fiye ma da da. Kallon da yake mata ya sa ta tuna babu ma mayafi a jikinta. Kallon shi ta yi ta ga idanuwan shi na bisa kanta. Yanda ya yi shi kaɗai ne zai gani ya fahimta. Ta ce, "Ba na son kallo fa." Ɗaga mata gira ya yi duka biyun. Ta taka ta ƙarasa inda yake, duk da dai bayan shi ta tsaya bai hana ƙamshin da take ji ya cika mishi hanci ba. Mamaki yake sosai saboda collection ɗin smart ɗin da Ya daina amfani da su ne saboda suna tuna mishi ita, shine a jikinta har yanzu. Sake baza hanci yayi, kamshin nan na tuna masa abubuwa da yawa a rayuwa. Da ƙyar ma ya iya ɗaga kyamara ɗin ya ɗauke su kala biyu duka. Safiya na bayan shi, ta wani haɗe fuska tamkar wanda aka mara. Zai ɗauki na ukun aka ƙwanƙwasa ƙofar. Ta san wannan karan Yusra ce. Da kanta ta je ta buɗe ƙofar, aikam Yusra ce sanye da doguwar riga fara, ta yi rolling farin mayafi, hannunta ɗauke da wata jaka 'yar daidai. Da fara'a suka gaisa da Safiyan ta shigo ciki. Gaishe gaishe da faɗin ta ya amsa a daƙile. Sai da ta zauna sannan ta ma Nanan murmushi haɗi da faɗin, "Nana." Murmushi Nanan ta mayar mata. "Ina kwana?" ta faɗa. Yusra ta amsa. Yarinyar ta mata kyau matuƙa, ba sai an faɗa mata ba, ta san mutumin da ke riƙe da ita shine babanta, dan ga kamanni nan sak. Ga ta ta zo Nana. Fuad Nana ta kalla. "Daddy, sauke ni." Kallonta ya ce, "Wace ce?" "Yar jarida." Lokaci ɗaya idanun shi suka yi wani irin haske. Sake riƙe Nanan ya gam, baya son yar shi a TV balle ma duniya ta kalla masa yarinya. Baya son labarin shi a kunnuwan kowa. Baya son duniya ta kalle shi da matsayin uban da ya kasa yi ma yar shi komai. Sai da ya ji Nana na son sauka da kanta sannan ya aje ta. Yusra ya kalla, "Ba na son ki ɗauka min komai nata." Ya mai da hankalin shi kan Safiya, "Ina son magana da ke." A dake ta ce, "Seriously Fuad, ka bari mu gama tukunna." Ƙara ɓata mishi rai take, "Ki taso ko kuma mu yi magana a gabanta." Miƙewa ta yi, kicin ya nufa, tsabar masifa ce fal a cikin cikin shi, abin da ya so ya bata dariya. Suna ƙarasowa ta ce, "Sai ka ce mun yunwa kake ji, sai ka ce mun yunwa kake ji, drama king." Kai, sai na maimaita kalmar nan. "Sai ka ce mun yunwa kake ji, drama king." Dariya ta yi saboda yadda yake mata kallon rashin fahimta. Lokaci ɗaya ji ya sake ƙulewa. Ya ma zama wani abu a wajenta ko? Kicin ka kawo mu fa. Me kake ma tunanin zan ɗauka? Sai lokacin ma ya kula ma da kicin ɗin ya jata. Ya ɗan dakuna fuska don ya ma kasa ganin abun dariya cikin lamarin da har take dariya. Ba na son yarinya ta a TV. Ba na son kowa ma ya kalle ta da kalar zai faɗa. Saboda me ma za ki kira su eh? Me yasa? Hannunta ta ɗora kan ƙugu tana kallon ikon Allah. To, na ɗauka can asibiti na faɗa maka tana son magana da su ko? Ka ce ba komai. Kallonta yake da ke fassara ashe ma ba da hankali. Na ɗauka kin gane ɗan a gabanta ne. Don inda ba a gabanta ba kin san ba zan lamunci haka ba. Ba ki gama idanuwa na ba? Yar dariya ta yi cike da takaici. Ka faɗa mata da kanka to. Ba na son in ce kar ta yi abin da take so. Ya faɗi. Bata san maran Fuad zai bar son kanshi ba. Bata san wani lokaci ba ne har zai yi tunanin cewa kansa ya fifita akan wani, ya fifita wani akan kansa ba. Anya ranar za ta zo kuwa? Bata gama ba kuma bata ga ranar ba. Shi ba shi da zuciya ba da zai ce ma Nana a'a sai ita kenan ko? O o o o o to. Kaman daga sama suka ji an ce, "Daddy." Ai da sauri suka kalli Nana a tare, idanuwanta kan Fuad a kafe ta ce, "Na haƙura tun da baka so." Tsugunawa ya sa hannu ya tallafi fuskar Nana cikin hannuwan shi. "Princess, ba na son maganganun mutane ne. Ba na son ki zama abun kallo da magana. Ba na son kowa ya miki kallon something weak and fragile. You are my daughter, Nana. You are my daughter." Zuciya ba za ta yi ɗauka ba. Ta yi ƙanƙantan ɗaukan wannan. Tallafan hannuwan shi da ke fuskarta ta yi da nata. Murmushi ta yi mishi. "Ba sai ka mun bayani ba. Ban san me ma yasa nake son magana da ita ba. Na haƙura tunda ba ka so." Sumbatar goshin ta yi, "Thank you, princess." Dariya ta yi mishi. "Ku bar ni in faɗa mata da kaina." Kamun su ce wani abu da gudu ta fice daga kicin ɗin. Suka kalli juna shi da Safiya suna sauke numfashi a tare. Zama ta yi gefen Yusra, "Anti, ba zan yi ba. Daddy baya so, na haƙura. Amma ki tambaye ni ko me kike so zan amsa miki in dai ba za ki saka a TV ba." Murmushi Yusra ta yi mata, duk yadda take son ta sa labarin yarinyar nan bai kai yadda da ma ta fahimci babanta ba. Ko ita ce ba za ta so ‘yarta a TV ba sam. Hira suka ɗan yi kaɗan da Yusra, tana tambayar ta ya aka yi mata ga babanta duk da ta amsa. Roƙon Nanan ta suka yi hoto tare, sannan ta miƙe ta kalli Fuad da ke bayansu. "Na gode sosai, Allah ya bata lafiya." Suka amsa da amin. Har ƙofa Safiyan ta raka ta sannan ta dawo. Fuad bai ce mata komai ba. Wajen Nana ya je ya zauna, "Zan je unguwa. Idan na dawo za mu je tare da ke, okay?" Kai ta ɗaga haɗi da faɗin, "A dawo lafiya. Love you." Wani kumburi kumburi zuciyar shi ta yi.
Sai da ya hugging na Nana, yana jin ma kamar ya mayar da ita cikin cikin shi har wani abu ya sa kar wani abu ya same ta, sannan ya ce, "Love you more." Dariyan nan da take so ta yi mishi cikin kunnuwan shi sannan ya sake ta. Miƙewa ya sauke idanuwan shi kan Safiya. Wani irin kallo yake ma Safiya da ta kasa fahimtar shi. Muryar shi murmushi ya saukar sosai. Idanuwan shi na cikin nata ya ce, "Zan daidaita komai insha Allah. Zan cika miki wannan alƙawarin da na ɗauka." Lumshe idanuwanta ta yi tana jin yadda yake fama mata zofin tsofin ciwukanta. Hular rigar shi ya cire daga kan shi ya kalli Nanan, ya yi mata wani murmushi sannan ya nufi hanyar ƙofa. Yana fita daga gidan Lukman na kiran shi a waya, ɗagawa ya haɗe da faɗin, "Lukman, Fuad, ya ne? Ya Nana?" Sai da ya yi jim ya amsa da, "Okay, I just." Yana jin yadda Lukman ɗin ya sauke numfashi kamun ya ce, "Kana gida ne?" Girgiza kai yayi kamar ma yana ganin shi. "Ina hanyar beach. Ban kai da fita daga cikin gari ba tukunna dai. Gonna make it right." Duk abin da na bata. About time, Fuad. Da ka faɗa min ma da mun je tare. Murmushi yayi har a ran shi ya ji daɗin maganar Lukman ɗin, sai dai wannan abu ne da zai yi shi shi kaɗai, baya son kowa ya taya shi. Ya gaji da yadda tun yarinta Lukman da Hanif ke share hanyar da ya ɓata. Ya ɓata. Wannan karin zai yi komai da kanshi. Laifin shi ne shi kaɗai kuma shi kaɗai zai gyara. Na gode Lukman, na gode fiye da yadda ma zai iya faɗa. Kuskure na ne, ina son gyarawa da kaina. Be safe, just be safe, Fuad. Ya yar dariya. Whatever. Ka shafa mun kan Junior. Sai yanzu ma ya tuna ya ɗan daki steering motar da ya haɗe da faɗin, Such a bad uncle. Na ma Junior alƙawarin Lukman ko ka tuna min. Me haka? Hmm? Ai zai kalli kaman ban cika masa ba ko? Dariya kawai Lukman yayi ya kashe wayar. Ajiye ta ya gefe ɗaya, ya mayar da hankalin shi sosai kan tuƙin da yake. Da ya dawo an jima zai cika alƙawarin da ya ɗauka ma yaron nan, matuƙar ya dawo dai bai manta ba. Tun tura ɗakin Ikram yayi da sallama, tana kwance kan gado tana karatun Alƙur'ani mai girma, sai da ta kai ayar sannan ta amsa mishi. Ƙur'anin hannunta ta rufe ta ajiye gefe a hankali da ɗan murmushi ta ce, "Fa." Dan ta san mata musu sai da safe tun kamun ma isha'i, ba kuma al'adar shi ba ne shigowa ɗakin ta babu wani dalili. Gefen gadon ya zauna yana rasa mata ma ina zai fara. Lafiya dai ko? Ina momi? Ganin ma yadda duk ta bi ta rikice ya sa shi saurin cewa, "Komai lafiya Ikram, kawai dai ina son magana da ke ne." Gyara zama ta yi kan gado, "Alright, ina ji." Sai da ya sauke numfashi sannan ya ce, "Zan ƙara aure Ikram. An sa rana yau nan da wata 2." Shiru ta yi tana ƙara tauna maganar shi na tsawon mintuna 5 kamun nan ta ce, "Why?" Tana tsare da shi da idanuwa. Ɗan ɗaga kafaɗar shi yayi, "Just kana son momi?" Kai ɗaga mata don tana jin tsoro. Ta ga yadda kishiyar maman ƙawarta Jawahir take ba su wahala. In tana ba ta labari takan gode ma Allah ma da babansu bai ƙara mata mata ba, bai ƙara mata ba. So sai ta kalle shi tsoro cike fal da idanuwanta, hannunta ya kamo yana son ya fara zame mata ‘ya'yan shi abokai da za su iya magana ba tare ma da shakka ba. Kin san za ki iya faɗa min komai ko? I am your dad, your best friend, Ikram. Kai ta jinjina masa, kawai dai ina jin tsoro. I love mom sosai. Kai haka? What if ta ƙwace mana kai? Ta ƙwace mana kai. Da wani irin yanayi ya ce, "Babu wanda zai ƙwace muku ni, insha Allah. Babu abin da zai canza. You will be there for me. Da ke da mom ɗinki da su Umar duka, kin ji? Ba za ku bari kowa ya ƙwace ni ba ko?" Fuskar ta babu wasa ta ce, "Sosai ma. Promise, komai ba zai canza ba." Sai da ya ji ya yi jim sannan ya ce, "Insha Allah. Ku min addu'a Allah ya tabbatar mun da alkhairi. Shi nake buƙata daga gare ku." Sai a lokacin ma ta yi mishi murmushi, ya san da wuya ma ta sake cewa wani abu. Ikram ba mai yawan magana ba ce komai. Har ya kai ƙofa ta ce, "Fa?" Ya juya ya kalle ta, "Thank you." Murmushi Jabir yayi ya jinjina mata kai kawai ya fita yana ja mata ƙofar. Numfashi ya sauke yana jin idanuwan shi so awkward. Ya faɗa ne ƙasa-ƙasa.
Yana takawa zuwa ɗakin su. Jana ya samu inda ya barta tana dudduba wasu takardu. Idanuwan shi ta ji suna mata yawo, ta ɗago ta kalle shi. Sai raba idanuwa yake, dariya ya bata. Ya dai? Dan rausayar da kai, kin banni da Ikram ne kaɗai ko? Dariya ta sake, ba ga har ka gama ba. Na ce maka babu wani wahala. Ƙarasawa ya zauna kusa da ita. Takardun da ke hannunta ya karɓa ya ajiye gefe ɗaya. Lokaci na ne yanzu. A taimaka mun ajiye ofis ɗin nan. To, bari in muku yadda za ku gane. A taimaka min a ajiye ofis ɗin nan, Jana. Shagwaɓe fuska ta yi. Na bar ma aina ai. Ware idanuwa ya. Tun yanzu? Ɗan murmushi ta yi cike da kishi, har ɗaci take ji a wuyanta. Ya karance ta tsab, don haka ya matsa dab da ita sosai. Naki ne ni, Jana. Kin san wannan ko? Ɗaga mishi kai ta iya yi. Duk soyayyar nan a kwanaki 60 da wata za ta dinga raba ta. Addu'a ta ci gaba da yi a zuciyarta. Sai da ta ji wata natsuwa ta saukar mata sannan ta fara nuna ma Jabir kalar soyayya da take yi mishi a wannan lokaci. Wanda ni kan dai kun san ni na yi kankanin yaro a cikin su ko ba zan iya gane me yake faruwa ba, gwara ma in gaya muku gaskiya. Don haka mu tsilla wani wuri. Kan shi tsaye gidan su Safiya ya wuce da wani irin yanayi na nasara da yake saka shi murmushi shi kaɗai. Da sallama ya shiga, Nana na zaune tana kallon Cartoon Network, ta ruga tana mishi sannu da zuwa. Safiya ta fito daga ɗaki, sannu da dawowa ta faɗa. Kai ya ɗan ɗaga mata yana kallon ta haɗi dai murmushi, komai nasu ya kusa gyaruwa, zai ba ta mamaki ba da jimawa ba. Za mu fita da Nana, ya faɗa. Kai ta ɗaga mishi da gudu Nanan ta ruga ɗaki ta ɗauko hijab ɗinta da takalmi ta dawo. Safiya ta ce, Nana, ko goodbye? Da sauri Nanan tana dariya ta ƙarasa wajen Safiya ta rungume ta. Sakinta ta yi ta juya tana faɗin sai mun dawo ma. Allah ya tsare hanya, Safiyan ta faɗa. Fuad ya kamo hannun Nana cikin nashi suka fita. Wata ajiyar zuciya ta sauke, gidan na mata wani kalan irin shuru. Yana tuƙi ne Nana ta ce, Daddy, in roƙe ka? Kai ya ɗaga mata. Dan baya jin kawai dai abin da zai nema in dai zai iya. Babu wani abin da za ta nema ya gagare mata. Ka auri Mommy, dan Allah ku koma aurenku. Wani irin shiru ya yi cikin kanshi ya ji wani komai na yawo. Zuciyar shi na tsayuwa na wucin gadi kamun nan ta ci gaba da aiki. Please, tana buƙatar ka in bana nan. Kana buƙatar ta in bana nan. Tana son ka sosai, dan Allah kar ka ce no, ka ji Daddy? Tana yin magana ne tana shiru tamkar mai nazari. Zufa ke keto mishi ta ko'ina, Nana tana tambayar shi abu mai girma, tana tambayar shi abin da baya jin ma zai iya. Ba shi da abin da zai ba wa Safiya, ba shi da farin cikin da take da buƙata. Fakin ya yi gefe yana mai da numfarfashi. Nana, ya kira sunanta yana ya ma rasa me zai ce. Ta ina ma zai fara faɗa mata sakin Safiya da ya yi ‘yanci ne ya bata. Farin cikin da ba zai ma iya bata ba ne ya barta ta samu da wani. Farin cikin da ba zai iya bata ba ne ba ma ya sa ya barta ta samu da wani. Idanuwan Nana cike da hawaye ta ce, ka daina son ta ne ko? Da sauri ya girgiza kanshi, a'a. Son da yake ma Safiya ne ma ba zai taɓa misaltuwa ba, son ta ya sa ya barta akan son ta. Akan son da yake yi mata ya zaɓi ya barta in har za ta samu farin cikin da shi ba zai iya bata ba. Hawayen da suka zubo mata ta sa hannu ta goge, tana son ta gansu sun koma. Tana son hakan fiye ma da yadda take son lafiyarta. Please Daddy, please. Ba na son in bar Mommy ita kaɗai. Ba na son ba ta da kowa. Kuka na nan take jin shi yake har cikin tsokar shi. Kamo na nan yayi yana tallafar fuskarta yana goge mata hawayen da yake fita da sauri-sauri. Dan shi kanshi da zai samu wanda zai ma kuka yanzu, ko ma kun sani ba sai kun faɗa ba zai kuka. Saboda haka ma saurare, a don tunatar da ku cewar wasu na san sun manta ma me yasa ya saki Safiya. Kar ku manta fa ya fa juya mahaifarsa. Oh, namiji ma fa bai da mahaifa. A to bai da mahaifa da me yake haihuwa? To, ya juya ƙwayoyin da suke saka shi a haihu, ya kashe su. In dai har ba mun manta ba a baya haka ne, ko haka ne likitoci ko? Ya yi wani abu, ya je zai mata ne feje da kanshi ko? Takardun ne suke nan ko? Ni ina ta mantawa ma, Mama Hafsat Potiskum ki faɗa mana, kin ji ko? Na manta. Wato doctor ce fa. To kar ku ce wai na yi magana ba tare da na tambaya ba, ita ɗin doctor ce.
Saboda haka masu saurare, duka duka anan za mu dakata, sai mun haɗa littafi na gaba. O, ga momi na ma, Anti Rasikatu, ke ma doctor ce. Shikenan dai magana ya ƙare, sai na ji daga gare ku. Ya juya mahaifar shi, dama da mace da namiji ma kowa na da mahaifa, dan da mutum bai da mahaifa dai da bare haihu ba. To, kai, babbar magana. To, ban san dai ra'ayinku ba. Shin ya zauna da ita ko kar ya zauna da ita? Shin wannan aure zai yiwu? Kuma dai da Fuad ya kama tafiya hanyar bici kan wai ya je ne? Ka ni na manta ma fa, ban san ma ya kai na bar shi ban bi shi ba. To, zai dai ba mu labari in ma ban je ba ai. Mu dai bi shi a hankali.